Sannan mace na fara haila akalla ba ƙasar ba, tana fara haila a shekara 8. A shekara 8 akwai wayansu 'yan tsararru, muna ganewa, daga shekara ko idan ya yi ƙasa da shekara, ana iya fara haila a shekara 8 ko ƙasa da shekara. Akwai abin da ake kira masa premature menstrual cycle ko menarche. Premenstrual menarche, ana ce masa menarche, premenstrual menarche kenan, ko precocious. Watan shine wanda bata kai shekara 8 ba, bata kai shekarun ba, amma za ki ganta tana haila. Ko samun cases da wanda bata kai shekara 8 ba tana haila. Muna ganewa? To kamar mu a nan irin wajajenmu na Afirka, yaran mu ƙanana ba sa haila. Muna ganewa? Ba su fiye yin al'ada ba a wannan shekarun. Ba saboda komai ba, saboda akwai abin da a jikin ɗan adam, a jikin mata, akwai wanda ake kiran shi leptin theory. Wannan leptin theory din, abin da ya ɗauka shi wannan leptin theory din ba, yana ɗaukan kitse ne, wani kitse ne wanda yake jikin ya mace. Shi wannan leptin din, abin da kawai yake boosting din wannan leptin din, yawanci abinci masu kyau ne, abinci mai kyau irin proteinous food din yake boosting ɗinsa. Idan muka duba yaran mu a nan, yaushe kika ga kifi bare nama? Yaushe kika gani? Ga uban wahala, ga yanayin abincin ma babu balance diet. To yawanci mu a nan sai ɗaiɗaiku ne zaki samu, watakila irin yaran ejebo ejebon nan, one or two yawa ejebo ejebo ne zaki samu masu shekara 8 din. Amma irin yaran mu na ejekpako da kyar ake samu gaskiya. Ejekpako children ba, da kyar ake samu a cewa mai shekara 8 yana haila. Amma yaran Larabawa, yaran Turawa, saboda yanayin jikinsu da kibansu, zaki ga suna wannan haka. Mun gane wannan? Sa'annan bayan nan shi ana haila ne ko normal haila daga shekara 11, 12 zuwa 13 har 14. Muna ganewa? Amma idan mace ta kai shekaru 14 nan, ta wuce 14, kika ga bata yi haila ba, kika ga bata yi haila ba, to tabbas akwai matsala. A lokacin ake zuwa a je a nemi likitoci. Amma abin da zaki gane shine, akwai abin da ya kamata mu gane cewa idan mace a wannan shekarun da muke magana, shekaru wannan a 14n, idan babu gashin hammata, idan babu nono a jikinta, idan babu wani features na balaga da ya nuna yanayi na balaga a jikinta, to wannan yarinyan a wannan lokacin dole a kai ta wurin likita. Muna ganewa? Amma idan akwai nono a jikinta, akwai gashi a jikinta, sai bata yi haila ba a shekara 14, bata yi ba a 15, muna ganewa, bata yi ba a 16, ba za a tunkari likita ba sai a lokacin da ta kai shekaru 17. Muna gane wannan? Lokacin da ta kai shekaru 17, to lokacin ne za a ce tabbas akwai matsala, sai a nemi likita. Muna ganewa? To amma idan akwai wasu canje-canje kamar yadda na faɗa kin nan, saboda haka kawai sai a sani cewa ba matsala ce, amma dai sai ya kai shekara 17 ɗin nan. Su medically, a medically ya kamata mu san cewa akwai bambanci tsakanin kwanaki na musulunci a haila zuwa kwanaki su yadda Turawa suka yi nasu, 'yan asibiti kenan. Mu a musulunce mace tana iya yin haila kwana 1 da yini, haka ne ko malama? Kwana 1 da yini, islamically tana iya yin haila kwana 1 da yini. Ta aihu, ta yi haila yanzu yanzu ya fito, ta gama kenan. Haka a haihuwa ma akwai masu haihuwa haka. Mun gane wannan? A haihuwa ma akwai masu haihuwa, amma su medically kwana 2 ne. Muna ganewa? Kwana 2 ne. Su kuma a asibiti kwana 2 ne zuwa kwana 7 shine normal haila. Kwana 2 ne zuwa kwana 7 su ne normal haila. Mun gane wannan? Amma dai mu kuma kwana 1 ne zuwa kwanaki 15. Mafi yawan malamai sun yarda haka. Kwana 1 zuwa kwanaki 15 shine normal period. Mun gane bambancin? Sannan ƙwayoyin halitta sun bambanta na mace, ana kamar da ake ƙirga su. Mafi tsayi, amma mafi tsayi, waton cycle ɗin mace kuma, ita cycle ɗin mace su yana farawa ne a kwanaki 28, 29 zuwa 30. 28, 29 zuwa 30. Idan mace ta fara al'ada, randa ta fara al'ada, akwai kirge da muke samun matsala. Randa mace ta fara al'ada, a ranar ake ƙirga al'adanta, ba ta wuce ba. Wannan ne yake rikita mutane yawanci. Kina fara al'ada, shi yasa malamai suka ce idan zaki idda, ranar da kika fara al'ada jini ya zo miki, idan jini na uku ya zo a ranar da kika fara al'ada, ya ce ya mai da aure, to ba bai mai da aure ba, sai ya biya sadaki. Muna ganewa? No.
Kuna ganewa? Majority malamai abin da suka faɗa kenan. Muna ganewa? Majority malamai abin da suka faɗa kenan. Idan har kika zo a wannan yanayin kika yi, kuma kun ga saboda jinin mata ya bambanta, wata tana iya yin idda shekara 3, haka ne? Wata na iya idda shekara 3 tana idda. Yaya? Saboda jininta. Muna gane wannan? Saboda jininta, ita haka yanayin jininta yake. So shekara 3. To shikenan, muna ganewa? To yanzu kuma zan handling mic ma Malama Ikilima, ita kuma sai ta, Malama Ikilima kuma sai ta proceed, because dama mun ce za mu yi lecture mu biyu ne, da ni da Malama Ikilima ko. Saboda haka wannan shine shimfiɗan da zaki gane cewa menene hailan yarki, idan har akwai problem, yadda zaki gane kwanakin hailan, yadda zaki gane colon, yadda zaki gane waye, insha Allah rabbi. Bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Ba sa ji.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
Ba sa ji.
أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malama, mun gode. Mun gode ƙwarai. Mun samu fa'idodi masu tsadan gaske daga wajen malama, Allah ya saka mata da alkhairi. Dukanmu mata ne, iyaye ne, to ba za mu taɓa gujewa ba ko kuma ba za mu taɓa rayuwa ba tare da matsaloli na mata ba. Kamar yadda malama ta ce ya dace mu yi magana akan shi kansa al'ada ɗin, to malama Allah ya saka mata da alkhairi, ta je ta yi research, ta duba abubuwa, matsaloli da dama wanda ta kawo mana matsaloli a cikin littattafai da yawa. To kullum muna samun rikice-rikice na al'amura akan al'ada. Amma na daga yau don Allah ya kamata dukanmu mu gina kanmu a cikin matsala mai sauƙi wanda sai mu samu sauƙin al'amura, ba sai mun je muna ta tambaya kullum, yaya zan yi, yaya zan yi. Malama ta taɓa wasu abubuwa wanda kuma ba mu da lokaci. Wannan al'amura da za mu taɓa sai dai mu ba da su ne a gugutsire, a ƙanƙance. Ta taɓa abubuwa da dama, daga ciki wanda zan iya tunawa shine ta faɗi menene, ta yi maganan cewa maganan al'ada, ita kamar al'ada ɗin da aka ce ba, an ce akwai ƙa'idodi, a kowane ƙa'idodi akwai matsaloli. To zan ɗan ciro mana 'yan kaɗan daga cikin abin da na koya daga wajen malamai. Dukanmu a nan kowa ya zama na malami daga yau don Allah. Ko a cikin gidaddajinmu ne, a maƙotanmu ne, a wajen taro na biki ko na suna ko wani dai mu'amala. Tun da yaya za ki yi, ba za mu taɓa zama mu san tsarkinmu ba sai mun fara tun daga shi al'ada. Ai tsarki ne. Menene aka ce al'ada, malama? Wa yas'alunaka anil Huwa To idan har ya zama na fa za ki zauna ko kuma zan zauna, za mu dinga gini, muna gini babu foundation, to ashe mun yi shi akan banza.
Mahid qul huwa azan. Azan fa'tazilun nisa fil mahid.
To al'amura ne masu sauƙi amma na masu rikitarwa. Daga cikin fa'idodi, malama ta ɗan tabo mana wasu daga cikin littattafai, in ba zan manta ba dai, kamar akwai Risalatul Mar'at fi Dima'i Dabi'i.
Na'am.
To bayan wannan littattafai ɗin da makamancin wannan, akwai Shaika Bintu Muhammad Alkasim, ta zo ta yi mana karatu, ta yi research, ta kawo mana al'amura masu sauƙi wanda daga yau don Allah mu gina kanmu kawai a cikin wannan abin da ta kawo mana. Saboda akwai al'amura masu rikitarwa wanda malama ta fara taɓo su ɗazu. Ko yaushe in ka tuna da wa'incan abubuwan, to ba za ka iya ginin ka akan abu mai sauƙi ba. Daga ciki shine ta ce a cikin ƙa'ida na farko ta ce laisa lil haidi waqtun maksus wala muddatin ma'lumat. Ta ce shi haida ba ta da wani lokaci keɓantacce, sannan kuma ba ta da wani lokaci sananne. Mu sa a cikin ranmu shi al'adar nan bai da lokaci wani sananne ko wani keɓantacce. Ba za ki taɓa cewa a'a, ni ina al'ada kwana 5 Kwana 6 ko kwana 4 ba, ko kuma ki ce ina al'ada farkon wata ko ƙarshen wata ko kuma a'a. To bayi da shi, in ji Shaika kenan. Ta ce bayi da lokaci keɓantacce kuma bayi da wani lokaci sananne. Ta ce la tazid wala tanqus, wanda baya ƙaruwa kuma baya raguwa. To kar ki sa a ranki cewa ita al'ada ba za ta ƙaru ba ko ba za ta ragu ba. To in mun sa wannan za mu samu sa'ida da biiznillah. Ta ce illa iza zada damu an 15 wa ma ba'daha fa laysa bihaid. Ta ce sai dai duk wani abin da ya zo a bayan kwana 15, to wannan ba haida ba ne, fa laysa bihaid. Menene yanzu muka samu don Allah? Mun ce ita haila ba ta da meye lokaci keɓantacce kuma ba ta da lokaci sananne. Mu sa wannan a ranmu. Sai dai duk abin da ya zo a bayan kwana 15, to wannan ba al'ada ba ne. Mun gane? Ba da sanannen lokaci, ba da keɓantacce, sai dai mu sa a ranmu duk abin da ya zo bayan kwana 15 to ba haida ba ne. Bayan nan akwai masail, akwai matsaloli a ƙarƙashin wannan ka'ida ta farko ɗin da ta ce, shi ne ta ce shi haida ɗin a matsala ta farko ta ce qad tazidu muddatul haidi an waqtu adatiha. Haƙiƙa shi haila ɗin yana ƙaruwa a kan lokacin da aka san shi. Shi kuma na biyu, matsala ta biyu ta ce qad taksuru muddatul haidi an waqtu adatiha. Me na farko shine yana ƙaruwa, na biyu yana raguwa. Sai aka ce me fata'ataddu bi ziyada wa takunu haiduha. Idan ya ƙaru ne sai ki ɗauke shi a matsayin haidanki. Idan kuma ya ragu ne shi ma sai ki yi ƙirga ɗin da wannan, sai ya zama na haidarki kenan. Menene Shaika take nufi a nan? Zai iya yiwuwa kana al'ada kwana 7, to sai ya zo shi kuma a cikin kwana 5 sai ya tsaya, kin samu tsarki. To ba za ki ce a'a, ba zan yi wanka ba in ci gaba da sallah da dukkan wani ibadat saboda ai ni kwana 7 nake yi ba. An ce ki me ki ɗauki wannan ki yi irga da shi, to ya koma haidar kenan. Sannan kuma an ce ita haidan kanta tana raguwa a cikin sanannun lokacin da kika san shi. Idan ya kasance ya ragu shi ma, misali daga kwana 5 ne ya dawo 4 ne, wala Allah 3 ne, shi ma sai ki ɗauki wannan sai ki irga da shi. Za mu, in Allah ya ba mu aron rai, ya ba mu lokaci, akwai fa'idodi da yawa. Wannan a gurguje ne, ko in ce in summary.